An fara zaɓar malaman da za su je tattaunawa da Tinubu. Babban zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya ya ƙarato, don haka abubuwa da dama suna ta faruwa masu alaƙa da zaɓen. Kamar yadda aka sani, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci wasu manya-manya jigajigan malamai a Kiristanci, wato fastoci, inda waɗannan malamai na Kiristanci suka je suka zauna da Tinubun a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. To ziyarar da waɗannan malaman Kiristoci suka kai wa Tinubu, a iya cewa a idon talakawa ziyarar ta haifar da ɗa mai ido, domin kuwa kusan kowa ya yi farin ciki da irin abubuwan da suka tattauna tsakaninsu da Tinubun. Kasancewar duk da cewa Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙasa lamba ɗaya a Najeriya, amma hakan bai hana su kallon fuskar Tinubun fuska da fuska, ido da ido, su kora masa jawabi dalla-dalla, su gaya masa gaskiya ba. Kai tsaye dai waɗannan malamai na Kiristoci, duk da cewa ba musulmai ba ne, amma sun burge kowa a Najeriya har da musulman. Domin wasu na faɗin cewa su malaman addinin Musulunci yawancinsu sun sai da mutuncinsu da ƙimarsu, sun fi girmama aljihunsu, sun fi girmama abin da za su samu a kan al'ummarsu da kuma mutuncinsu. Inda mutane ke cewa a cikin malaman addinin Musuluncin ma babu ya kamar Sheikh Sani Yahaya Jingir, wanda shine shugaba jagora a ƙungiyar Izala ta garin Jos, wato jihar Plateau. To yanzu dai ganin cewa Tinubu ya zauna ya kuma tattauna tare da malaman addinin Kiristanci, don haka nan gaba kaɗan zai sake wani sabon zaman da malaman addinin Musulunci, inda wani faɗin faɗa ya kunno kai akan wannan al'amari, cewa a malaman Musuluncin shin wane ne zai je, wane ne kuma ba zai je ba, shin da wa za a je a cikin malaman, wane ne kuma ba za a je da shi ba a cikin malaman, su wane ne daga cikin malaman addinin Musulunci da za su iya kallon fuskar Tinubu fuska da fuska, ido da ido, su gaya masa gaskiya da gaskiya ba tare da son rai ko son zuciya ko kuma neman kuɗi ba.
Ga sunayen malaman da muke so kuma muka yadda a wakilta su su je su zauna da shugaban kasa domin gaya masa halin da Najeriya take ciki, musamman arewacin Najeriya. Wayannan malaman, abin da muka sani shine muna da haƙidu a Najeriya wanda suka fi ƙarfi guda uku ne. Akwai Izala, akwai Ɗarika, akwai Shi'a. Ta ɓangaren Shi'a, mun yadda a wakilta jagoran Shi'a ta Afirka gaba ɗaya, shine Malam Ibrahim Alzakzaky. Mun yadda da nagartan shi, mun san kuma bai neman komai daga federal government, bai kuma neman komai a wajen wani, kuma ba zai je gun shugaban kasa ya je yana gaya masa matsalar gidansa ba, a'a, zai gaya masa matsalar da talaka yake ciki. A ɓangaren ɗarika, na yadda da Sheikh Professor Makari 100%, ina ƙaunarsa, ina begensa, na yadda cikakken mutumin kirki ne kuma mai san Najeriya, mai san Arewa, wanda masoyin al'umma ne. Wallahi ban da shakka ko kwanto akan Malam Makari. Na yadda a ɓangaren ɗarika a wakilta Makari ya je ya wakilci ɓangaren ɗarika. A ɓangaren Izala, na yadda a ɗauki Guruntum, Malam Tijjani Guruntum na jihar Bauchi. Wallahi billahi na san ba zai je ya faɗi san ransa ba, na san kuma babu mahalukin da zai masa kwarjinin da zai kalli idansa ya kasa gaya masa gaskiya. Mu muna roƙon alfarma don girman Allah, don san da ke tsakaninmu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya wa'annan mutum ukun a wakilta su, ba ma buƙatar kowa. Don Allah, wa'annan malaman uku, Malam Makara a ɓangaren ɗarika, ɓangaren Izala a ɗauki Guruntum, ɓangaren Shi'a kuma mun yarda da Sheikh Ibrahim Alzakzaky. Mu mun yarda da wa'annan mutum uku, mu ba ma son a tara mana malamai, ba ma so. Wa'annan uku mun yarda su wakilce mu. Yawwa, duk wanda ya san Jeta ya san ni dan Izala ne, kuma ya san ni dan ɗarika ne, kuma ya san ni dan Shi'a ne. Babu haƙirar da ba tawa ba, saboda duk cikin wayannan haƙirin ba haƙirin da ya zo a Qur'ani Allah ya ce ita zan bi. Abin da na sani, Allah ya ce, "Aminu, ka bi Allah, ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." So ni musulmi ne, masoyin Annabi Muhammadu. So wayannan haƙirin haƙidu ne masu kyau, duka ina yin su. Nakan yi Shi'a, nakan yi ɗarika, nakan yi Izala, ba abin da ya shafe ni. So duka haƙidu na ne, ina tare da su. Don Allah, don Annabi, mun faɗa wayannan malaman guda uku mu mun yarda da su duka, a tura su je su wakilce mu. Ina gaya muku, baba, kar ku ɗauki malamin can nawa. Billahi lazi in yaje sai ya tashi ya ce, "Muslim, Muslim, wannan gwamnati tana abin da ya kamata, kaza kaza kaza." So muna kira don Allah kar a sa malam a cikin wannan tafiya, a bar malam matsayin shi na wanda girma ya kama shi, tsufa ya fara zuwa, ya huta a gida. Ba ma son a dinga wahalar mana da malam. Wannan shine gaskiyar magana.
Wannan gaskiya ne, mu ma mun amince.
Sannan za haɗa da malaman da suke TikTok, dan Allah a taimaka a haɗa da ni. A sa na ɗan sakaya ni saboda akwai maganan da nake so na gaya ma shugaban ƙasa fuska da fuska. Dan Allah a taimaka a sakaya da ni, kai ko hoto in je in yi a wajen, in je in masa cameraman. Dan Allah dan Annabi a taimaka, saboda idan na samu dama wallahi dan sauke nauyi.
Na ga Aminu J Town da ya iya yayari sun fito suna magana akan wai za a tura wakilcin malaman addinin Musulunci zuwa Bila domin su ma su je su zauna da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, su tattauna da shi, su faɗa masa matsalar tsaron da ake fama da ita, kamar yadda malaman fastoci, ma'ana fastoci, suka je suka zauna da wannan shugaban ƙasar Najeriya, suka yi ja in ja da shi akan matsalar rashin tsaro. Kun san dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya faɗa wa'ancan mutanen fastoci cewa an samu gyara a matsalar tsaro. Suka ce masa wannan magana ta faɗa ƙarya ne, da haka ka je ka ƙara bincikawa. Ya ce musu to magana tattalin arziki ta kuma an samu sa'a, ana samun nasara. Suka ce nan ma ƙarya ne. To wai mu ma anan an shirya za a ɗebi wasu malamai, za a tura su, za su je su ga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu su faɗa masa matsalar mu ta arewacin Najeriya. Abubuwan da ko ce malaman da Malam Aminu J Town ya ware su ne: ya ware Sheikh Ibrahim Zakzaky, ya ware Professor Makari, ya ware Malam Guruntum. Wayannan guda ukun ya ware a matsayin wayanda zai fara tura ko kuma za a fara kira gare su zai su zauna da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To fa ku sani, mu idan aka tura mu malaman na arewacin Najeriya, billahi lazi ba ma za a ba su damar su gan shi ba. Duk wayanda za a tura ba ma za a ba shi damar su gan shi ba, saboda already mu malaman mu sun riga sun je, wasu daga cikin sun riga sun zubar da mutuncin mu. Su wayancan fastocin zuwa su na farko kenan suka yi abin da ya dace. Mu kwanan an sha tura malamai irin su Jingir zai su karɓo motoci, irin su na wancan na Gombe masu ƙayar Asden, duk an tuttura waɗannan. Kuna gani sun je sun karɓo motoci da riguna da shinkafa sun dawo. To yanzu aka ƙara cewa za a ƙara neman wata damar, shugaban ƙasa ba zai bayar ba, saboda ya san idan an je gurin sama maula za a yi, saboda zai ɗauka irin wa'ancan ne. Amma ni zan yi amfani da wannan damar faɗa shugaban ƙasar Najeriya cewa mai girma Bola Ahmed Tinubu, wa'annan wa'anda za mu tura ba irin wa'ancan ba ne. Wa'annan kowa ya fi ƙarfin abincin cikinsa, kowa ya fi ƙarfin rayuwar gidansa da ta iyalinsa. Mun sani dai Shek Zakzaky ga irin yadda yake rayuwarsa, mun sani dai Shek Makar ga yadda yake rayuwarsa, mun sani dai a Malam Group ga yadda yake rayuwarsa. Da haka shugaban ƙasar Najeriya a taimaka a ba da dama wa'annan bayan Allah, wa'annan malamai su zo su ganka, su ƙara faɗa wa matsalar da ake ciki, musamman a arewacin Najeriya. Sannan ko kuma al'umma ku ƙara bincikawa a cikin malaman da muke da su na arewacin Najeriya, waye za a iya karawa akan wayannan mutum uku wayanda za a tura su iya faɗa su ƙasar Najeriya gaskiya da gaskiya, babu san rai, babu san zuciya? Wane ne wanda za a ƙara kamar mutum biyu ko uku su zama kamar su shida, su je su wakilce mu a fara shugaban ƙasar Najeriya a matsayin su na malamai? Kan mu zo kuma mu tuntuɓa mu ga matsayin a cikin sarakuna kuma su za mu fara turawa, don mun san dai a sarakuna sarkin musulmai yana cikin na ɗaya wayanda za a fara turawa.
To ana nan dai a kafafen sadarwa na zamani ana ta tattaunawa akan wannan magana. Domin kamar yadda aka sani, malaman addini sun kasu kashi-kashi a Najeriya, ko ma a ce a duniya baki ɗaya. Akwai malamai a cikin ɗariƙar Tijjaniya, akwai a ɗariƙar Ƙadiriya, akwai a Izala, akwai a 'yan Shi'a, akwai a 'yan Ƙur'ani zalla da dai sauransu. Kuma kowa ɗan Najeriya ne, kuma kowa a dokar ƙasa yana da 'yanci. Don haka dai wannan al'amari na gayyatar malamai zuwa fadar shugaban ƙasa Tinubu, muna jira mu ga yadda abin zai kasance. Amma wani ɗan TikTok ya fito ya faɗa cewa wannan abu da ake magana a kai da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Wato dai a ganinsa da fahimtarsa wannan abin kwata-kwata ba zai yiwu ba. Bari ku ji hujjarsa akan wannan magana.
J-Town ya ba da shawarar mu ma mu wakilta mutum uku cikin manyan aƙidun da muke da su a arewacin Najeriya, su ne Ɗariƙa, a tura Makari, Izala, a tura Guruntum, Shi'a, a tura El-Zakzaky. Don su je su tunatar da shugaban ƙasa halin da al'umma arewacin Najeriya suke ciki. Ai ya riga ya sani fa. Sannan wannan ƙofar da suka buɗe, wadda suka ba malaman Kiristoci damar su je su faɗi halin da su je su tattauna da shugaban ƙasa, ba za su sake buɗe wannan ƙofar ta ba wani malami damar ya je ya tattauna da shugaban ƙasa ba. Saboda wannan damar idan suka sake ba da ta, za ta kawo masu tasgaro gurin gudanar da siyasar su. Sannan kuma su babu abin da suka tasa gaba yanzu sai siyasar su, ko da kowa zai jagwalgwale, ko da kowa zai shiga bala'i. Saboda wannan damar idan suka ba da, za a ce duk lokacin da suka zo suka ce ai sako bai iso mana ba, za a ce bayan fastoci sun je sun sami shugaban ƙasa haffa da shi, sun ga mai halin da Najeriya take ciki. Idan suka ce ai kaza kaza, ba a ce bayan malamai sun je haffa da shugaban ƙasa sun faɗi mai halin da Najeriya take ciki. To abin zai iya ba su matsala gurin cin zaɓe, abin zai iya ba su damuwa gurin gudanar da siyasar su.
Sannan ya kamata mutane ku gane yadda tsarin siyasar Najeriya yake fa. Tsarin siyasar Najeriya fa, yadda ka san kamar mutum ya buɗe shago ne. Idan mutum ya buɗe shago, in ba mai tsoron Allah ba, in ka lura za ka ga babu inda kan shi yake sai inda zai ci riba. Haram ne a wurin, babu abin da ya dame shi. Ko ina ya gani, in dai zai samu biyan buƙata, riba za ta samu a wurin. To haram ne, halak ne, shiga zai kawai kwaso ta. To haka tsarin mulkin Najeriya yake. Ba wai gwamnatin Najeriya ba ta san halin da Najeriya take ba, kuma ba ta san halin da Najeriya take ciki ba, ko kuma ba ta san halin hanyar da za a bi a magance matsalolin da Najeriya take ciki ba. Ta sani, ta san abubuwan da ya kamata a yi wanda Najeriya za ta zauna lafiya, amma dai ba a tashi ba. Uzuri ake mu abin, so ake abin sai ya kai lokacin da ba zai taɓu ba, ba zai hangu ba, sannan a ce kuma za a kange shi, wanda lokacin kuma Allah kaɗai ya san iya ɓanna da ta'adin da abin zai iya jawowa. Allah ka zaɓa mana shugabanni, Allah ka ba mu damar zaɓen shugabanni na ƙwarai waɗanda za su yi mana adalci. Amma sai mun cire kwaɗayi in dai muna son mu fita daga cikin bala'i da fitinar da muke ciki. Allah ka zauna da mu lafiya.